Wato littafi mai ɗauke da tambayoyi 200 akan tauhidi. A yau insha Allahu za mu karanta tambaya ta 193 a cikin shafi na 103. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya fahimtar da mu abin da za mu karanta. Takin darasin a yau shine lokacin rufe ƙofar karɓan tuba. Akwai lokacin da za a rufe ƙofa na karɓan tuba. Duk irin abin da mutum ya yi na tuba ba za a karɓa ba. Wannan lokaci na nan zuwa, kuma yana ɗaya daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Akwai alamomi masu yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana na yadda za mu gane alkiyama ta kusa tashi. Waɗansu alamomin sun zo sun wuce, waɗansu kuma ana cikin lokacinsu, waɗansu kuma sai can gaba za su bayyana. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya ba mu rayuwa mai albarka, ya ba mu cikawa cikin imani. Malai ce: mata tanqati'u taubatu min umri duniya? Yaushe ne ake rufe ƙofar karɓan tuba a zamantakewa na duniya, a rayuwar duniya? Yaushe ake rufe ƙofar tuba? Malamin sai kama aya ta 158 ta cikin Suratul An'am, inda Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ke cewa: yawma ya'ti ba'du ayati rabbika. Wannan farkon ayan wato shine hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika. Ya dan gutsire farkon aya din, wanda magana ce ake yi akan mutane ana ta wa'azi ba sa ji, annabawa sun zo, an saukar da littattafai, to me ya rage kuma wanda za a gaya ma mutane da ba za su yi imani ba? Allah ya ce da shin suna jira ne sai Allah ya turo mala'iku sannan su karɓi imani, aw ya atiya rabbuka, ko suna jiran sai Allah ɗin ya zo da kanshi sannan mutane su yi imani, aw ya atiya ba'du ayati rabbika, ko kuma waɗansu ayoyi su zo na tabbatar da cewa alkiyama ta kusan tsayawa sannan mutane su yi imani? Sai Allah ya ce: yau mai ati ba'du ayati rabbika, ai lokacin da waɗansu alamomi za su zo na game da tashin alkiyama, la tanfa'u nafsan imanuha, a lokacin imani ba zai amfani ba. Wadda shine lokacin da rana za ta fito daga mafaɗarta. Ya ce lam takun amanat min qablu, duk ran bai imani ba kafin rana ta canja akala, to imani ba zai amfani ba. Aw kasabat fi imaniha khairan, ko mutum ya tsururuci alheri a cikin imanin nashi. Mutum ya yi imani yana aikin alheri, sai aka wayi gari aka ga rana ta fito daga mafaɗarta, to shi wannan ya riga ya shirya, ba zai lalace ba. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya kawo wannan aya domin faɗakar da mu game da ɗaya daga cikin alamomi, manya-manyan alamomi na tashin alkiyama. Fitar rana daga mafaɗarta ɗaya ne daga cikin manyan alamomi na tashin alkiyama. Waɗannan alamomi suna zuwa da dama. Akwai waɗansu alamomi da suke bayyana a yanzu wanda kai da kanka za ka fahimci wato ana cikin alamun tashin alkiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba za a yi tashin alkiyama ba sai an ɗauke amana. Amana ita ce farkon abin da za a ɗauke a cikin mutane. A yi ta lalubin wa za a samu a yi hudda da shi yana da amana. Kuma kowa yana son mai amana. Ko ɗan fashi ne ya tara dukiya zai yi kasuwanci, ko ɗan damfara, ko ɓarawo, duk wanda ya tara dukiya ta hanyar da bai dace ba, in yana son ya sarrafa dukiyarsa, wa yake nema? Shi ma mai amana. Allahu akbar. Kowa mai amana yake so. To mai amanan kuma ya karanci. An ce sai an zauna cikiya, sai akwai wani mutum da aka jarraba shi yana da amana, inda za ka same shi to da abubuwanka za su tafi daidai. Masu amana wahala za su zo suna a cikin al'umma, wanda a da can kuwa hatta arna ba sa cin amana. Yanzu kuma musulmin da baka tsammani sai ya ci amana. Daga cikin alamomi na zamani waɗanda manzo Allah sama faɗe su za su zo, mu kuma gashi nan muna ciki muna gani, ya ce za a zo ana cincirindo, ana kokowa ƙarfi da yaji na neman mulki. Mulkin da ake gudun sa a da, yanzu kuma za a zo ana neman shi da ƙarfi da yaji. Za a yi dukkan mai yiwuwa domin a samu mulki, a samu mulki. Kuma masu fafutukan samun mulkin, Annabi sun na cewa as-sufaha, ba masu ilimi ba ne, ba masu sanin abin da Allah ya ce a gudanar ba ne, wawaye ne, marasa addini, za su zamanto su ne suke jagorancin al'umma, su suke riƙe da amana ta rayukan jama'a, su suke riƙe da amana ta dukiyoyin jama'a. Shine wani mutum ya za tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yaushe ne tashin alkiyama? Annabi ya ce a ban sani ba, amma zan gaya maka wata alama ƙwaya ɗaya wanda idan ka ga ka ta faru, to alkiyama ta kusa kenan, ka shirya. Ya ce idza wusila al'amru ila ghairi ahliha, in kaga ana ba da shugabanci ga wawayen mutane, ga wanda bai cancanta ba, to ka shirya, ka ɗaure kayanka, ka jira tashin alkiyama ta kusa. Wannan alama muna cikin ta tsundum. Duk wanda yake rayuwa a duniya a yau ya san wannan alama guda biyu, da na amana da wannan na tadaful imama yana ciki. Ku duba yadda ake neman mukami da kuɗi, za a kashe maƙudan kuɗi, za a saye masu jefa ƙuri'a, ciniki ake yi a jefa ƙuri'a a zaɓi mutum. Waɗanda aka yi cinikin da su sun san ba amana zai riƙe ba, amma shi ake so ya hau. Annabi su sama cewa zamani yana nan zuwa inda ba a son mai amana ya yi jagoranci. A ma'aikata ce ta gwamnati, kamfani ne, ba sa bukatan a sa manaja mai amana. Wannan ya ɓata gari kenan. Ba a son a sa gwamna mai amana, minista mai amana, chairman na local government mai amana. A gudunsa ake yi, domin ya riƙe amana ai ba za a ci kuɗin talaka ba. Abu na uku daga cikin waɗansu alamomi da na kawo mana suna da yawa, Akwai tashabbuhu shuyukhi bishababi, kamanceceniyan tsofaffi da yara. Ga manya suna fatan su zama yara, suna sa kaya irin na yara don suna son a ce musu yara ne su. Ba wanda yake son a ce masa shi babba ne, sai ɗaiɗai. In ka ce da mutum babba ne shi, sai ransa ya ɓaci. An kai zamanin ko ba a kai ba? Eh, an kai. Shafe-shafe da manne-manne a fuska, ina mata? Kaga dattijo ɗan shekara 70 tana shafe-shafe a fuska, tana fente kalan gashinta, tana son ta koma matashiya. Kaga mace mai shekaru ta sa ɗamammun kaya irin na yara 'yan mata. Kaga mutum babba ya haura shekara 50 amma yana sa kaya irin na yara ƙanana. Ba wanda yake so a ce masa babba ne shi, ya manyanta. Abu na huɗu, qata'ul arham. Zamani yana nan zuwa inda za a dinga yanke zumunci. Zamanin ya zo ko bai zo ba? Yanzu zumunci ba wani kayan gabas ba ne. Yanzu zumunci a yanke shi, a dinga jin babu komai, to zamani ya riga ya zo. Zumunci sai wani da wani. Abu na biyar, darajan ilimi zai faɗi. Darajan ilimi zai faɗi. Tunda aka kafa duniya, abin da yake ɗaukaka, mafi ɗaukaka shine ilimi. Da ilimi sai sarauta, sai kuɗi. Ilimi, mulki, kuɗi. To farashin ilimi zai faɗi, ilimi zai dawo shine ƙasa. Da mai kuɗi shi ke tafiya wajen malami, da mai sarauta shi ke tafiya gurin malami. Yanzu kuma wa yake zuwa gurin wani? Yanzu malami shi ne zai je yana jiran mai kuɗi ya fito, yana falonsa yana jira, ko yana ƙofan gida sai an masa iso. Malami shi ne je gidan mai mulki yana jiran ya fito ya gan shi. To wannan zamani alama ce da tashin alkiyama. Imam na Malik ibn Anas ya ce al'ilmu yu'ta wala ya'ati. Sarkin zamaninsa Haruna Rashid ya ce da Imamu na Malik ya aika, ya ce ya zo fada ya dinga karatu a fada domin 'ya'yan sarki su dinga samun karatu. Imamu na Malik ya ce a gaya ma sarki al'ilmu yu'ta wala ya'ati, ilimi shi ake zuwa gurinsa ba shi ke zuwa gurin mai mulki ba. Haruna Rashid ya yadda, ya ce to za a dinga turo 'ya'yan sarki su zo inda Malik yake a masallaci, Al'aminu da Almamun. Yana da samari matasa guda biyu, Aminu da Ma'amun. Ya ce dogari zai dinga zuwa yana shimfiɗa musu darduma, ɗaya a daman Malik, ɗaya a hagun Malik. Malik ya ce a je ya gaya masa haka ba za ta yi ba. In sun zo da wuri sun samu kusa da Malik, to zuwansu da wuri ne ya ba su. In sun zo a makare, su tsaya inda ya dace da zuwansu. Al'ilmu yu'ta wala ya'ti. Yau malami shi ne je gidan mai kuɗi yana karantar da shi, yana karantar da shi, saboda shi yake da kuɗi. Darajar ilimi ya koma ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan zamanin ya zo, malamai za su koma kama waɗansu karnuka waɗanda za su zo suna shinshina Suna lallage a gidan masu kuɗi da masu mulki. Muna ganin da malamai suke safa da marwa a gidan masu kuɗi. Za ka gansu suna ƙoƙarin su yi gasa da masu kuɗin. Shi ma so yake sai sa riga irin ta mai kuɗi ko mai sarauta, ya hau mulki irin na mai sarauta. Malami yana farin ciki an masa naɗin sarauta a fada. To wa zai wa'azi? An naɗa maka sarauta, ina wa'azi kuma? An ka ga bidiya a fada, za ka iya hanawa? Ka je gidan mai kuɗi, kai ba so yake a baka, an ka ga ɓarna za ka iya gyara kai? Kaga ba za ka iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malaman waɗannan zamani za a gansu da manya-manyan ciki, sun ci sun yi tulu, su ma suna sharan gumi na ƙoshi irin yadda masu duniya suke. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau farashin ilimi ya koma ƙasa. Mai kuɗi shi zai kira mai ilimi ya zo gidansa ya ba shi ilimi ko ya sa shi wani aiki. Mai mulki shi zai kira mai ilimi ya zai duka gaban mai mulki. Ana yi ko ba a yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare mu. Idan muka duba, idan mai ilimi bai zubar da darajar iliminsa ba, za ka ga yadda ilimin yake ba da fa'ida. Gwargwadon riƙe darajar ilimin da ka yi, gwargwadon yadda zai ba da fa'ida kenan. Bari ba ku misali da mutane uku a ƙasar nan. Mu ɗauki na farko, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji gan shi. Akwai mai kuɗin da ba girmama shi? Akwai mai mulkin da ba girmama shi? Menene dalilin shiriyar Malam Alhaji Ahmad Chanchangi lokacin da yake harkar safara na giya da sauransu? An ce kuɗi ya kama malam, ya ce ga zakka, ya ce ba za mu karɓa ba. Ya faru? Kuɗinka kana nema ta hanyar haramun. Wannan sa Ahmadu Chanchangi ya daina wannan harka na giya gaba ɗaya, ya zo ya koma kasuwanci na halal. Yanzu kaga ya koma ga Allah, shi ma ya koma ga Allah. Malam yana shan addu'a, Ahmadu Chanchangi yana shan addu'a. Makarantun da ya gina da ɗaukan da'awa da ya yi a sakamakon wancan abin da malam ya yi masa yana da yawa a Kaduna. Kun gani? Da kuɗin sai karɓa ya shiru fa. Yau wani malami ne zai wa'azi ya girgiza masu kuɗin nan, in muddin kuɗin su kake ci, za ka yi girgiza su? Su suke ciyar da kai, su suke saya maka mota, su suke ɗinka maka riga, su suke kai ka Makka. Ka ji malam yana fadanci a gidan mai kuɗi. Na ga wani malami ya je gidan wani ma'aikacin gwamnati, ɗan siyasa, ya sauka daga kujera, an ba shi wata kujerar. Malamin ya ce, na san dama haka za ta faru, saboda kai mutumin kirki ne, kana taimakon addini. Taimakon irin wannan malaman shine taimakon addini. Kiri-kiri. Na san haka za ta faru, kai mutumin kirki ne, Allah ba zai barka haka ba. Akan me? Mukamin siyasa? Yaushe zai ga kuskuren sai ya gyara mishi? Shi bai taimaki kansa ba, bai taimaki ɗan siyasa ɗin ba. Na biyunsu shi ne Sheikh Jafar Mahmud Adam, da ya riƙe mutuncin iliminsa. Ilimin ya yi tasiri ko bai ba? Eh? Yana yi. Na ukunsu shi ne Sheikh Albani na Zaria, da ya nisanci masu kuɗi, ya nisanci masu mulki, ya dogara da kanshi. Dukkansu guda ukun nan dogaro suke da kansu. Iliminsu ya tasiri ko bai ba? Yau a Najeriya waɗannan guda ukun da suna kabari.
Akwai wanda yake da wani karatu a Najeriya wanda ya fi na waɗannan guda ukun da ke kabari daraja? Yau karatunka Malam Mamun Gumi ne, ko Malam Jafar, ko Malam Albani, su ne karatun da za ka je su ratsa ka. Ba iya karatun ne yake ratsa ka ba, a'a, ikhlasin da aka riƙe karatun da shi ne Allah ya sanya masa albarka yake shiganka ya maka aiki. Amma karatu ana hawa mimbari, ana ihu, ana abin da sauransu, tunda babu ikhlasi a ciki ba zai shiga zuciyarka ba. Jama'a, wannan shine. Abu na shida, farashin jahilci kuma zai taso. Darajar ilimi ya yi ƙasa, daraja na jahilci kuma, ko in ce farashi, don jahilci bai da daraja ai, farashin jahilci ya yi sama. Za a waye gari mutane ba sa jin kunyan jahilci. A ce mutum bai san addini ba, bai iya karatun ƙur'ani ba, bai san yadda ake sallah ba, bai san yadda ake ɗaukan azumi ba, bai san abubuwa na addini ba, amma yana raha, yana dariya, yana jin babu matsala. An kai zamanin ko ba kai ba? Da in kasuwa ba sa fita kasuwa sai 10 zuwa 11, sai an je makaranta an ɗauko karatu. Ka yi ta gani dattawa da littattafai akan keke a ɗaure ko mashin, zamanin mashin, ana tafiya makaranta tukunna. Yanzu jahilcin da ake ƙoƙarin a yaƙe shi shine jahilcin naira, shine ake kowa na neman ya rabu da shi, kowa na son ya rabu da jahilcin naira. Menene jahilcin naira? Shine talauci ai ko? Shine talauci. Amma talaucin addini, talaucin rashin iya sallah bai damu mutane ba. Abu na bakwai, Annabi sallallahu alaihi ce za a ga wani ƙawata masallatai. Za ga masallaci ya sha ado, ya sha kwalliya, amma ba a ƙawata masallata ba, ba a ƙawata sallah ba. Wannan zamanin ya zo ko bai zo ba? Ya zo. Za a ga masallaci an masa hidima, an kashe masa kuɗi, amma idan aka tada sallah sai ka ga da sallah ce aka kashe ma kuɗin da ya fi. Idan aka iya sallah, ana sallah mai kyau, ana yin ta a cikin rana ko a cikin yashi, ba ta fi daraja ba. Amma an gyara gurin sallah, amma sallar ba a gyara ta ba. Me aka yi kenan? Ba an yi ba, ba yi ba. To wannan zamani yana nan zuwa, za a fi damuwa da ƙayata masallatai, amma sallah ba iya ta ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce za a iya cika masallaci guda, mutane su yi sallah, amma ba wanda yake sallah irin ta masu imani. Masallaci gaba ɗaya, daga kan liman zuwa sahun ƙarshe, za a yi sallah, amma duk ba wanda ya sallah irin ta masu imani. Sallah ce babu khushu'i, babu munajati. Wanda yake sallah masu imani, a samu khushu'i shine nutsuwa, a samu munajati, a samu ganawa da Allah a cikin sallah din. Yanzu mutum nawa ne za a kabbarin sallah a kai ƙarshen Fatiha yana tare da Allah bai bashi ba? Mutum nawa? Eh, an koma duniya, an koma duniya. Sai a yi sallah daga farkon masallaci har ƙarshe, ma mai sallah irin ta masu imani. Yan abuga a tashi ne, yan na yi sallah na huta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu na takwas, za a wayi gari masu fitowa suna da'awar annabta. Kaji mutum ya fito yana nuna cewa directly ko indirectly shi ma annabin Allah ne, abinda annabi yake shi ma na iya yi. Yau gashi nan irin wannan ɗabi'a Ta cika duniya. Ko a zo a raba tsakanin Allah da manzansa. Manzan Allah sama faɗi wannan, yace za a wayi gari waɗansu mutane za su zo zauna a kan kujeru, su ce ba ruwansu da maganar manzan Allah sama, tsakaninku da su Alƙur'ani, tsakaninku da su littafin Allah, amma kar ka kawo masa maganar manzan Allah sallallahu. Annabi ya nuna ɗan harshensa ya ce wallahi ba abin da ya fita daga bakin nan sai gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce la alfiyanna ahadun minkum, kada in ji labarin ɗaya daga cikinku ya yi irin wannan, ya raba tsakanin Allah da manzansa, ya ce Allah yake tare da shi baya tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau duniya ta gansu, da a littafi kawai ake karantawa, yau akwai su ko babu? Akwai su a Najeriya, ga sunan sai ƙarfi suke ƙara yi. Allah ya tsare. Misali ko alama ta da na kawo mana cikin alamun suna da yawa. Na tara shine infitahul ahilla. Wata idan ya kama zai dinga kama da girmansa. Yin lokacin azumi za ga ana ta rudewa, to ba gan shi ba. Annabi zai ce har mutane su dinga cewa kai, wannan watan yayi kwana 2, wannan watan yayi kwana 3. In ka je aka ce ka ce Allahu akbar, sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Girman watan mutum da ya duba ya yanke hukunci, ba lokacin fitan watan ba fa, a lokacin fitan watan ake dubawa ai, ba girmansa ba ai. To mutane saboda jahilci za a koma girmansa ake dubawa. Ko a azumin nan da ya wuce an yi haka ai ko? Yanzu wannan watan a ce jiya ya tsaya, a ce yanda yake da girman nan. Jahilci kan jahilci kenan. Kafa hujja, yanke hukunci da ka ba da abin da yake a rubuce ba. To wannan shi ma manzala ce za a ga wannan kafin tashin alkiyama. To gashi an gan shi. Na 10 shine za a koma ana yin ruwan sama a ƙasar Makka da Madina, a ƙasar Larabawa. Annabi ce wannan za ta faru kafin tashin alkiyama. 'Yan shekaru 15 da suka wuce baya, daga nan Najeriya ko wasu ƙasashe ake yankan ciyawa na doki, na raƙuma, ake kaiwa Saudiya a jiragen sama. Ciyawa wannan na dabbobi da ƙasashe ake kawowa ɗauri-ɗauri, ni ido na gani ɗauri-ɗauri. Ta amma yanzu fa, a Makka ana ambaliya, a Madina ana ambaliya. Kana Madina ka ji ruwan sama ya dake ka. Da Balarabe lokacin malamin Laraba da suke zuwa daga Saudiya, an suka zo nan sai ga mutum ana ruwan sama sai fita waje, haka zai yi, ruwa na dukan shi, yana masha Allah, masha Allah. Mu muna neman gurin ɓuya, shi yana neman shiga cikin ruwan sama. To yanzu ka duba a Madina ana sallar ruwa na jika mutane, a Makka ana ɗawafi ruwa na jika mutane, saboda mai zamani ya kiyama ta kusa. Wannan abubuwa kenan guda 10 daga cikin alamomi ƙanana kenan na zuwan tashin alkiyama. Da akwai manya-manyan alamomi, daga cikinsu akwai shi wannan fitowan rana daga yamma. A cikin manyan alamomi mafi girma daga cikinsu shine bayyanan Dujal, Almasihar Dajjal. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba taɓa samun wata masifa da ta girgiza duniya irin Dujal ba. Duk annabin da Allah ya aiko yana mutanensa gargaɗi game da bayyanan Dujal. Wannan annabin ya zo ya tafi, Dujal bai bayyana ba. Wannan ya zo ya tafi, bai bayyana ba. Har manzo Allah sama ya zo ya ce to yanzu ya tabbatar Dujal a nasu zamani zai bayyana. Sai ce idan annabi ce idan yana nan da ransa dujal ya bayyana, shi zai tare shi ya mana maganinsa. Ya ce amma idan dujal ya bayyana a bayansa, to fa kullun hajiju nafsihi, kowa ya ji da kanshi. Annabi sai koya mana addu'a ta neman tsari da dujal idan ya taso. Ka ji labarin gashi can ya fito, to sai karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Kahf, to zai canja hanya, ba zai inda kake ba. Sai ce idan kuma ka mutu, to addu'ar da zaka dinka yi a tahiya shi zai kare ka. Hadithin Abu Huraira wanda Muslim ya fito da shi, manzan sama ce in ka zauna tahiya ta ƙarshe ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahaya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid dajjal. To in Allah ya ce maka kana wannan addu'a, idan dujal ya bayyana kana kabari, to ba zai cutar da kai ba, don shi masiban dujal wanda yake kabari, kabari ma bai tsira ba. Daga cikin alamomin tashin alkiyama manya-manya akwai dawowan Annabi Isa alaihi salam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Abu Huraira inda Imam Bukhari fito da shi, annabi ya rantsuwa ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa. Ya ce Annabi Isa Ibnu Maryama zai dawo duniya, zai zo kakkarya cross da hannunsa, zai karya cross da mabiyansa za su karya cross, zai kashe aladu, kuma zai dakatar da haraji, zai dakatar da haraji, kuma shi zai kashe dujal, shi zai kashe dujal. Annabi su sama yake cewa bayan ya kashe dujal za a samu Yajuju da Majuju, kuma nan kuma zai roƙi Allah ya halakar da Yajuju wa Majuju. Zai zauna a duniya shekara 40, saboda haka zai zo daga baya ya rasu kamar yadda kowa yake rasuwa, a masa jana'iza, a binne shi, kuma zai aiki da Alkur'ani ne, zai aiki da Alkur'ani ne. Ɗan uwa masu girma, wa'annan suna daga cikin manya-manyan alamomi na tashin alkiyama. To daga cikinsu akwai shi wannan da ya zama na karatu yau, rana ta fito daga mafaɗarta, babban alama ne na tashin alkiyama, wato manya-manyan. Wa fi sahihi Bukhari qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo a cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu sa'atu hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha. Ba za a tashin alkiyama ba sai rana ta fito daga mafaɗarta. Kawai za a wayi gari ana tsammani rana a gabas, sai da fito a yamma. Ya ce fa'iza tsala'at wa ra'ahan nasu amanu ajma'un. Ya ce da rana ta fito daga yamma mutane suka ganta, to kowa zai yi imani, kowa ma ya musulunta, don an yadda ke an ga zahiri. Wannan ba haka ba ne kawai, lallai akwai abin da zai faru. Nan da nan mutane sai su miƙa wuya. Wa zalika hina la yanfa'u nafsan imanuha. Manzo Allah ce to wannan lokacin kuma imanin wanda bai da imani a da ba zai masa amfani ba, ba zai masa amfani ba. Don mutum ya ga rana ta fito ta yamma, yace zai imani a lokacin, Imanin ba zai amfani ba. Sun makara al'aya, daga nan shine karanta wancan aya ta baya da ke tabbatar da wato rana za ta fito daga yamma. Waƙat waradat fi ma'anaha ahadithun kathira, ya ce hadithai da dama sun zo akan wannan magana ta tabbatar da rana za ta fito daga yamma ɗin nan. Hadithai suna nan da yawa an jama'atin min sahaba, da yawa sahabbai sun ruwaito hadithai da suke nuna fitowar rana daga mafaɗarta. Anin nabi sallallahu alaihi wasallama, hadithai daga annabi sallallahu alaihi wasallama fil ummahat, a cikin manya-manyan littattafai. Idan kana karanta manyan littattafai za ka ga irin waɗannan hadithai an ruwaito su suna nan masu magana akan rana za ta fito daga mafaɗarta. Wa ƙala Safwan ibn Asal, Safwan ibn Asal radiyallahu anhu ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam wato yana cewa inna Allaha fataha baban ƙibalar magharibi, Allah ya buɗe wata ƙofa daga mafaɗar rana, arduhu 70 aman, faɗin wannan ƙofa tafiya ce da shekara 70. Faɗin ƙofan daga wannan kusurwan zuwa wannan kusurwan shekara 70 jama'a, shekara 70. Jama'a, tsarin lahira ba irin na duniya ba ne. Duk abin da ake kwatanta maka na duniya, shi sa ƙarshen ƙololuwar misalin da aka maka a duniya don ka gane ka hararo yadda aljanna yake, sai aka nuna maka cewa girmanta ya kai girman sama da ƙasa. Don shi ne kawai abin da za a yi nuna maka ai. Akwai abin da ka sani wanda ya fi wannan girma? To shi ne wannan. Amma a lahira idan an ce aljanna ka ta kai sama da ƙasa, ba wai wani babban abin nan ba ne can da za ka kasa misaltawa. Tunda hadisi ya zo da cewa ƙaramin ɗan aljanna, talakan aljanna yana da gida kamar duniyan nan so 10. Eh? Kamar duniyan nan so 10. Yanzu kai ɗan kwata kake nema ba ko? Ka ɗan yi ciki ɗaya da falo. Kai amarya ka sa a ciki. Matashi, kana ganin kai ma kana da gida. Eh? To ka duba wancan. Ka duba wancan ka gani. Annabi su sama ya ce yanda ake girmama mutane, a girmama halittarsu a lahira don wuta ta huda su sosai, ya ce haƙori guda ɗaya na ɗan wuta ya kai girman dutsen Uhudu. Allah ka tsare mu. Haƙori guda ɗaya ya kai girman dutsen Uhudu. Don ka gane cewa al'amarin lahira ba irin nan ba ne. Yadda muke ‘yan kucula-kucula ɗin nan, ba haka za mu tashi a aljanna ba, ba haka za a tashi a wuta ba, duk za a ƙara girmansu. Ɗan aljanna za a tashe shi a girman Annabi Adamu alaihi salam. Ɗan wuta kuma za a tashe shi a mafi munin halitta mai girman gaske. Annabi Adamu tsawonsa an ce zira'i 60 ne, kamu haka so 60. Yanzu ka fara ƙirga daga nan gurin da aka yi kamu 60, ai za ku wuce rabin masallacin nan aiko? Za ka wuce rabin masallacin nan, zira'i haka 60. To haka shine tsawon annabi Adam. To haka za a tashe ka a gidan aljanna insha Allah. Allah tashe mu a ciki, kuma Allah tashe mu da imani. Yace la yughlaqu Ba za a rufe wannan ƙofa ta karɓan tuba ba. An buɗe ƙofar karɓan tuba, wato mai faɗin tafiyar shekara 70 domin a karɓi tuba, amma za a rufe ta a ranar da taɗulu shamsu minhu, sanda rana za ta fito daga yamma ɗin, daga mafaɗar ranar, shine minhu, tunda an ce ƙibalar magaribi, daga mafaɗar rana. To daga mafaɗar ranar kuma rana za ta koma tana fitowa. To wannan shine lokacin rufe ƙofar karɓan tuba. Allah Maɗaukaki ya ba mu ikon tuba kafin mu mutu. Allah ya ba mu al'umma tuba kafin a rufe ƙofar tuba. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu wa Nasa'i wa Ibn Majah fi hadithin tawilin. Waɗannan da sun rawaito hadithin, malai hadithi ne mai tsawo, aka ɗebo ɓangarensa aka yi bayani a kansa. To muna roƙon Allah Maɗaukaki ya shirya da mu, Allah ya sanya mu mu zama mutanen kirki, Allah ya sanya mu 'yan aljanna, Allah ya sanya mu masu tuba. Allah kar ka jarabe mu da zama cikin waɗanda kake fishi a gare su. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, wa atubu ilaik.